Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo bayanin wasu magunguna kala uku masu sauƙin haɗawa. Dukkanin magungunan nan akan abu ɗaya suke aiki. Sai dai me ta iya yiwuwa a cikin abubuwan da zan faɗa wani ba shi da sauƙin samuwa a gare ka ko a gare ki. Don haka idan baka iya haɗa wancan ba, za ka iya haɗa wancan. Wannan magunguna magunguna ne na wata matsala wacce take 'yar gidan kowa. Ma'ana 'yar gidan kowa shine matsalar fitsarin kwance. Wanda matsalar fitsarin kwance ta kasance matsala ce wacce kusan mafi yawan gidaje suna fama da ita. Idan ka kasa mutane ko kuma yara kashi uku, kashi biyu za a iya samun su da matsalar nan ta fitsarin kwance. Wasu sun girma amma sun kasa dainawa. Wasu sun haura shekara 10 ma amma suna fama da matsalar fitsarin kwance. Wasu kuma ma ba wai iya shekara 10 ba, har ana shirin za a yi wa yarinya aure sai ka ji an ce ai wance fitsarin kwance take fama da shi. Da dai ire-iren waɗannan matsalolin mabambanta. Shi dai fitsarin kwance ya kasance wasu yana faruwa ne sanadiyyar daɗin bacci ko kuma nauyin bacci, wasu kuma sakaki, wasu kuma matsalar ta zame musu lalura. Akwai wanda da aurensa ma fitsarin kwance yake yi, to Allah ya maganta mana. Idan ba ka yi ko ba ka da ɗa mai yi, ta yiwu kana da ƙani ko ɗan ‘yar uwa ko kuma wani makusancinka wanda yake fama da wannan matsala. To ga duk wanda ya ji wannan magani ya riƙe, insha Allahu zai iya yi masa amfani da yardar Allah. Magunguna ne zan kawo kala uku wanda kowanne idan aka haɗa yana da tasiri wajen magance wannan matsala ta fitsarin kwance. Magani na farko shine kaucin darbejiya. Kamar yadda muka sha yin bayani akan kauci, abin da ake nufi da kauci wani ganye ne zai iya fitowa a jikin bishiya, kowace irin bishiya, amma ganyen ba irin na jikin wannan bishiyar ba. Hakan yana faruwa ne sakamakon tsuntsaye ko iska idan ta ɗebo ‘ya'yan wata itaciyar sai ta zuba a kan wata itaciyar, in ya samu guri ya maƙale, to da ruwa ya taɓa shi sai ya tofo ya ganye. To in ya ganyen nan za ku ga ganyen ba irin ganyen wannan bishiyar wacce ya fito a kanta ba, sannan kuma ba irin ganyen ɗan waccan bishiyar wacce aka shuka ɗanta a kan wannan bishiya ba. Wannan shi ne abin da ake nufi da kauci, kuma kusan kowace bishiya za a iya samun kaucinta. Sai dai kauci kusan mafi yawa kamarsa ɗaya, da kaucin tsamiya da na tumfafiya da na bagaruwa duk za ka ga suna da yanayin iri ɗaya, ba za ka iya gani don da ido ka ce ai na gane wannan shi ne kaucin kaza ba. Kauci suna da kamanceceniya da juna. Wannan shi ne dalilin da ya sa sai ka yi taka tsantsan wajen ƙoƙarin tabbatar da ka samu asalin kaucin da aka ce ka nema. Shi dai kaucin darbejiya idan aka same shi, in ɗanye ne a kirɓa shi, idan kuma busasshe ne sai a daka, sannan a jiƙa a ruwa a tace a riƙa ba wa mai fitsarin kwance yana sha. In Allah ya yarda, ko da a ce irin fitsarin kwancen nan ne mutum yake yi na mafarki, za ka yi mafarkin ka je bakin wurin da za ka tsuguna, kana tsugunawa ka yi fitsari sai dai ka farka ka tsinci kanka tsamo-tsamo a cikin fitsari. To ko da irin wannan ne, in Allah ya yarda wannan maganin yana tasiri. Za a sha maganin tsawon sati 3, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Sannan magani na biyu shine wanda ake amfani da wato tazargade. Shi dai tazargade wanda aka sani, idan aka same shi sai a zuba a tukunya a ɗora a wuta.
Sai a riƙa soyawa, ana jujjuyawa, ana jujjuyawa har sai ya kasance ya ɗan yi baƙi haka, ma'ana rabi da rabi. Sannan sai a sauke, sai a daka, in ya gari sai a riƙa jiƙawa a ruwa shi ma ana sha. Insha Allahu za a samu sauƙi da yardar Allah. Magani na uku kuma shine wanda ake amfani da saiwar sabara tare da ganyensa. Sai a haɗa a daka, idan aka daka ya zama gari, za a iya a riƙa sha a shayi ko ruwan zafi, sannan kuma ana iya zubawa a cikin miyar yauƙi kamar kuɓewa ko kuka ko kuma karkashi ana sha. In Allah ya yarda shi ma yana da kaifin tasiri wajen magance matsalar fitsarin kwance, ko da kuwa matsalar tana da alaƙa da iska, in Allah ya so ya yarda. Wannan su ne taƙaitattun bayanai akan wannan magunguna. Sai kuma magana ta biyu. Magana ta biyu kuma shine game da wa'annan 'yan tsinkayen wanda bari in matso da su kusa da kyamara don a gani. Kun gan su? Su ne tsinkayen da ga masu bibiyar mu a cikin damunar da ta wuce na yi bayani a kansu. Wasu tsinkaye ne masu kaifin tasiri, wata ciyawa ce mai matuƙar amfani da taimakawa ga maza waɗanda suke fama da matsalar rauni ta ɓangaren biyan buƙatan iyali. Wannan tsinkaye tsinkaye ne wanda kamar yadda na faɗa a wancan lokutan, wani bawan Allah ne ya kawo su don a nuna wa al'umma. Asali ma dai mu ya bawa muka yi amfani da su, da muka gwada muka ji yadda suke amfani, hakan ne ya ba mu sha'awa muka bayyana su ga mutane. Kamar dai yadda kuke ganin su, wannan tsinkaye tsinkaye ne waɗanda da kaɗan suka fi tsinken ashana. Ana taunawa ne da namijin goro ko da dabino. Insha Allahu za mu gayyato wanda yake da ainihin wannan magani a cikin wannan channel namu domin mu tattauna da shi ya ƙara bayani akan fa'idodin waɗannan tsinkaye da izinin Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani na, sai kuma wani lokacin Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.